Alhamdulillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna ƙara muku sallama irin ta addinin musulunci da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke gabatar muku da wato nasiha abin da ya shafi wato sallah. Kamar yadda muka yi bayani wato cewa sallah ita ce tushe na addini, duk wanda ya riƙe ta ya riƙe addininsa, wanda kuma ya sake ta wato ya rusa addininsa. To za mu ci gaba da bayani akan wato abin da ya shafi sallah a bakin gwargwadon ikon iyawar mu insha Allah. Kamar yadda muka zo muku da hadisi a yau, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: awwal ma yuhasabu bihi al-'abdu yawm al-qiyamah min 'amalihi as-salah, fa in salahat faqad aflaha wa anjaha, wa in fasadat faqad khaba wa khasira. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mana farkon wato abin da za a fara yi wa bawa hisabi da shi ranar alkiyama game da ayyukansa wato ita ce sallah. Sallah ita ce farkon wanda Allah subhanahu wataala zai fara yi wa bawa hisabi da ita wato ranar alkiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka sami wato wannan sallan na bawa ta inganta, ma'ana ta cika yadda Allah subhanahu wataala yake buƙata, to faqad aflaha wa anjaha, ya rabauta kuma ya tsira daga shiga wato wutar jahannama. Fa in fasadat wa in fasadat, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in aka samu sallan nan ta samu tawaya, wato bata cika ba, bai yi ta yadda ake buƙata ba, ya yi ta yadda ya ga dama, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to faqad khaba, hakika wannan bawa wato ya taɓe, wa khasira, ya kuma yi asara. To yan uwa, wannan hadisi abin da za mu fahimta game da shi shine cewa mu sani cewa sallan bawa ta wannan hanya ne wato sallan bawa za ta cika, ta wannan hanya ne bawa zai dinga ƙoƙari har ya ga wato ya samu tsira, an auna ayyukansa an ga wato ya samu nasara. To yana daga cikin wato ƙoƙarin bawa a ga yana ƙoƙarin yin sallah a kan lokacinta, kamar yadda aka umarci annabi sallallahu alaihi wasallam da ya yi sallah a kan lokaci. Mala'ika Jibril duka ya zo ya gaya mashi lokacin sallan magariba, lokacin sallan isha'i, ya zo ya gaya mashi lokacin sallan asuba, ya zo ya nuna mashi lokacin azahar, ya nuna mashi la'asar, ya nuna mashi magariba ma ya nuna mashi. To akwai lokuta waɗanda suke ajiyayyu waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daidai wannan lokacin ne ake buƙatar wato a yi sallah. Ma'ana duk lokacin da ka ji wato mai kiran sallah ya yi kiran sallah, to ka san cewa wato lokaci na sallah ya yi, sai ka ansa wato kiran Allah subhanahu wata'ala, ka je ka bauta masa. Domin dama ka san cewa Allah subhanahu wata'ala ya halicce ka ne ba don komai ba sai don saboda ka bauta masa. Wato da kuma ƙoƙarin yin mai sallah a cikin jam'i, wannan yakan iya sa, domin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da cewa wato sallar mutum ɗaya, sallar jam'i ta fi ta mutum ɗaya da daraja 27, da wani ƙauli da daraja 25. Malamai suka ce in za ka yi sallah kai kaɗai sai ka san mustahabbanta, ka san farillanta, ka san sunnoninta, ka san na alwala, ka san komai da komai, ka yi ta yadda ake buƙata, sannan za ka samu daraja ɗaya idan ka gabatar da ita kai kaɗai. To saboda haka ta hanyar da za mu samu wato gyaran sallar mu samu wato ranar alkiyama mu samu sallar mu ta cika yadda ake buƙata, to lallai sai mun dinga ƙoƙarin wato yin sallah akan lokaci, kuma muna ƙoƙarin yin ta a cikin jam'i. Wannan shi ne zai tabbatar mana da wato da mu samu wannan rabon. Sannan kuma idan aka samu akasin haka, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa wa in fasadat faqad khaba wa khasira, wato baka san yadda ake yin sallan ba, kuma baka da ilimin da zaka yi, kuma baka tambaya, sannan baka yin sallan akan lokaci, sai lokacin da kaga dama kake yi. To dole sallan ka a samu naƙasu idan an zo an aina an auna wato ayyukanka. Kamar kuma mun san cewa ba ƙaramin laifi ba ne wato lokacin sallah ya yi ka ƙi yin sallah a cikin jam'i, kuma ka ƙi yin ta akan lokaci, ƙarshe ma sai dai ka yi ta kai kaɗai ko ka haɗa wata da wata. Domin akwai aya ta Alƙur'ani da take magana akan cewa akan masu sallah, Allah subhanahu wataala yake cewa fa wailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Allah subhanahu wataala yake cewa kwarin azaba ya tabbata ga masu yin irin wata sallah.
Sai Allah subhanahu wataala ya ce alladhina hum an salatihim sahun, su ne waɗanda suke rafkana a cikin sallarsu. Abdullahi bin Mas'ud yake tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam game da tafsirin wannan aya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mishi alladhina yu'akhiruna salata la yu'adduna an waqtiha, su ne waɗanda suke jinkirta sallah ba su yin ta akan lokacin ta. Ma'ana azhar ba za su yi ba sai la'asar ta zo su haɗa su yi. La'asar kuma kila sai magariba, ko magariba sai a haɗa ta da isha, ko kuma gaba ɗaya ma ana harkar neman duniya ba a yi azahar ba, ba a yi la'asar ba, ba a yi magariba ba, ba a yi isha ba, sai mutum ya zo zai kwanta sannan ya zo yana haɗa su yana yi. To waɗannan yakan iya jawowa wato sallar mutum ta samu matsala. In kuma sallar ka ta samu matsala, to lallai ka yi asara, ka kuma taɓe, wato taɓewa kuma ka yi za ka yi nidama, nidama kuma da ba za ta yi maka amfani ba wato ranar alƙiyama. To Allah ya sa mu dace, Allah ya ƙara mana kusanci da manzon Allah, Allah ya sa mu gane cewa sallah ita ce tushe na addini, Allah ya ba mu ikon kulawa da yinta akan lokaci da kuma wato yinta a cikin jami'i. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil